Barka da shigowa sashen gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Shugaba Buhari ya amince da naɗin Ibrahim Gambari shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, yayin da ya maye gurbin Abba Kyari, tsohon shugaban fadar shugaban ƙasa, wato Abba Kyari, wanda Allah ya masa rasuwa a kwanakin baya. Sannan kuma mutane sun sha mamakin ganin yadda kwata-kwata Ibrahim Gambari baya daga cikin waɗanda ake shati faɗan za a baiwa wannan kujera. A kwanakin baya mutane suna alaƙanta dukkan wanda shugaba Buhari ya naɗa akan wanda zai maye gurbin shugaban fadar shugaban ƙasa, za a iya kyakkyawan zaton bashi takarar 2023, duba da yadda wannan mukami shine na huɗu a fadar shugaban ƙasa. Ibrahim Gambari, shugaban ma'aikata na Najeriya, wanda ya fara aiki nan take bayan naɗa shi da aka yi a fadar shugaban ƙasa. Sannan kuma Ibrahim Gambari yana da shekaru 75 yayin da ya riƙe matakan gwamnati dama a fadar Najeriya. Bayan ƙarfe 1 ne dai Buhari ya bayyana sunan wanda zai maye gurbin kujerar, wanda mutane sun sha mamakin duba da yadda ake ta jero mutane, amma a cikin waɗanda aka baiwa takarar babu sunan Ibrahim Gambari. Domin wannan matsayi yana da matuƙa sosai a Najeriya, duba da yadda shine kashi na uku a faɗin mulkin Najeriya.